Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya yi martani ga gwamna Ademola Adeleke ya sake lashe zaɓen gwamnan jihar Osun. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya bayyana gamsuwa da zaɓen gwamnan jihar Osun. Atiku ya taya gwamnan Osun Ademola Adeleke murnar lashe zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar a ranar Asabar 15 ga watan Agustan 2026. An bayyana hakan ne a cikin wani sako da Atiku ya wallafa a shafinsa na X a safiyar ranar Lahadi 16 ga watan Agustan 2026. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta kasa INEC ta bayyana Adeleke, wadda ya saya takara a ƙarƙashin jam'iyyar Accord, a matsayin wadda ya lashe zaɓen. Adeleke ya samu nasara a ƙananan hukumomi 19 daga cikin 30 na Osun, inda ya samu jimillan kuri'u 511,067. Jami'in da ya jagoranci tattara sakamakon zaɓen kuma mataimakin shugaban jami'ar tarayya da ke Oye Ekiti, Profesa Joshua Okunwale ne ya sanar da sakamakon. Profesa Okunwale ya bayyana Adeleke a matsayin wadda ya lashe zaɓen da misalin ƙarfe 7:24 na safiyar ranar Lahadi. Da yake martani, Atiku, wadda shine ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC, ya taya Adeleke murna sake samun wa'adin mulki. Atiku ya ce nasarar Adeleke ta nuna zaɓin al'umman Osun kamar yadda suka bayyana ta hanyar jefa kuri'u a rumfan zaɓe. Ya yaba wa hukumar INEC kan tabbatar da zaɓen sahihi wadda zai iya zama zakaran gwajin dafi a babban zaɓen 2027 da ke tunkarowa. Ya ce, "Ina taya gwamna Ademola Adeleke sake lashe zaɓen gwamnan Osun. Nasararsa ta nuna zaɓin al'umman Osun kamar yadda suka bayyana a akwatin zaɓe. Ina yaba wa al'umman jihar saboda hidimarsu da kuma shiga zaɓen cikin kwanciyar hankali. Ina yi wa gwamna Adeleke fatan samun ci gaba da nasara yayin da yake ci gaba ya yi wa al'umman jihar hidima." To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.